Dama iyayenmu limammai da kakanni masu ƙoƙarin juyawa ma sai su juya ɗaya gehe ina gehe guda, kuma ba ruwansu, duk inda suka samu gefen dama ko hagu juyawa ake yi. Khilafu sunna, wannan bid'a ne, babu shi a addinance, babu. Abinda ake da a shari'ance, ana juyawa, kuma za a juya gefen dama ake juyawa, ba gefen hagu ba, a juya gefen hagu kuskure. In malami na sunna ne ya karanta ya yi komi, sai ka ga wurin juyawa wajen ya bada sallah sai ya juya gefen hagu, ka yi mai uzuri cewa ya samu wahami ko kuma ya manta. Haka ake, sai ka yi malami uzuri cewa ya manta ya yi. In wanda dama ko bai yin bai sani ba ne, to shi sai a tuna shi, babu wani ya mance, kawai babu karatu ya tafi masa da shi. Mun gane? Kullum ɗan uwanka musulmi su aka kai mai kyakkyawan mai kai mai kyakkyawan fata da kyakkyawan zato. Kakka ga duk wanda ya juya hagu ka ce kaza ne. A madorin karatu ka sani juyawa gefen hagu, liman ya juya gefen hagu bayan ya sallama kuma ya ɗebi kudu ko arewa, wannan babu shi a shari'a, babu, bid'a, manzo Allah bai yi. Amma in ka ga malami yayi ko liman yayi, sai ka ɗauka liman kuskure ne, ya mance ko ya samu wahami, kila ya so ya juya dama sai hagu ta zama mai kamar me dama. Ana samun haka nan, mutum ya san abu, ya karantar da shi, ya yi kawai, kuma da za ka ce mai kaza, zai ce eh, ai da na sallama gefen dama na juyo, za ce a hagu ka juya. To kaga ya samu me, ya samu wahami. Kowa na yi wannan in banda manzon Allah. Ko manzon Allah ma a sallah yana samun mai rafkanuwa, yana samun rafkanuwa. Za mu ji wannan cikin sujudu abin nan, sujudu sahau. Yana samun rafkanuwa inda ya kamata ya zama ta yana ko sai ya yi, inda ya kamata ya kaza sai bai, ko shi yana samun wannan to balle wani wanda ba shi. Mun gane abin sosai. In liman ba mai sallah shi ne ba, liman in ya sallame, to in zai juyo wa mamu, abinda manzo Allah ke gefen dama kenan, ta gefen ina? Kudu. Mu da annan ba ko ina ba, mu da annan Sokoto kuma ana alƙibla. Eh, ka je a Sokoto mata unguwa za ka ga alƙibla ta yi ta juya. To gefen kudu nan liman ke juyowa ya dibi mutane, gefen hannun dama ke. To ta yi a yi ta batun kudu, riƙe ɗaya gefen dama shi ke nan. Mun gane abin sosai? Haka yake. Mun karanta nan da ku. Don shi sahabbai suna rigangan wajen sahu, suna son tsayi gefen dama. Suka ce saboda in manzon Allah ya sallama, in zai juyo kalla da gefen dama yake fara dibi, suna son nabi ya fara kallon su. Yana dibi ya ga wani shine dan uwansa. Mun taɓa kore karatu nan, mun zo da su ya salihin da menene da sauransu, inda muke magana kan matsalar sahu, cewa ana fara sahu ne tsakiyar liman, inda mutane ba su cika sahu gaba ɗaya. Amma inda ana cika sahu, in an zo dama ake ɗaukowa a yi ta tafiya. Amma inda mu biyu ne, mu uku ne, iyakan mu rabin sahu, to tsakiya sai liman aka rasa, sai a yi ta yin dama. Sannan sahu na biyu ana ɗaukowa na gefen dama, ba a kuma tsakiya. Shi ne daidai. Malamai da saɓani suna cewa shi ma tsakiya, amma muka ce daidai ana faruwa daga ina? Dama a sahu na biyu. Nan ka ji abin da aka fara saiti da liman. Bai yiwuwa ko biyu ku koma can dama ku tsaye liman na bai yi. Haka nan annabi ya ce. Na biyu ha a za ka fara daga dama. Domin duk al'amurra formula da ke duk al'amurra addini shari'a da ina ke farawa? Dama ke na kazanta da tafe. Kaji abin da ya sa. Wani ma muna wannan karatu sai ya tuna mana, ya ce shi ya ji Albani ma Zaria ya faɗa ce duk wanda ya zo sahu na biyu ya fara sahu gehen ya zo tsakiya ya ki zuwa damar ce ba ya sahu. Don ya fara sahu inda aka ce ba yi ba, inda ba a ce a sahu yadda kasan sahu bai cika ba ne ka aza wani sahu na biyu, na farko bai cika ba, ba ka da sallah. Ita batun haramun masallaci, a cikin masallaci ma sahu na ɗaya a wurin mutum guda, katte na biyu kai tsayin ka saboda ganin dama, addini ba ajanda ka bace, ba ka da sallah. Wanga ittifaqan malamai. Ita batun ka zo masallaci ma bai cika ba ka je haraba kai tsayin. Ita batun wannan ganin dama ne mutane suke yi su saboda su da musu ta mutuwa ne za ta cimma kowa, ko kowa zai ga abin da ya faru. Wanda ka shayuwa mutum zai sha, wanda bai shayuwa zai gane. Kai ta mamaki mutum ya zo masallaci wa akwai je haraba ya tsayi.
Ya aka shi bai da ra'ayin shiga masallaci ko masallaci zahiya, sai ya kare ya je ya shiga layi banki ko ya ta yawo kasuwa cikin rana zuwa zuwa, amma wani sallah ba bai tsaya ba, ba bai tsaya a cikin masallaci bai zahiya. Sai ya gama nan ka gane tsaye layin garin kwaki cikin rana, layin cinciyar kwakwa cikin rana tsaye a kasuwa, kana jira a ƙare saye a bada canji a zo rinka sai da mata sha ka kama mata. Wannan shi ne. Baka lura baka baya baka lura ba. Ni kake nuni da masallaci da ƙofofi uku, kudu da arewa da yamma, ka zo masallaci da tagogi, wai baka gane wai masallaci bai cika ruwan harama kake sallah. Hankalinka bai ga addini, shi yasa baka lura ba. Hankalinka bai ga addini, shi yasa dalili. Ina abin mamaki, ta mamaki mi ka damu mutane wai. Baka da abin da yake sallar nan don shi ne aka kawo duniya. Dole addini ma ka tsaya ka fahimta, ka gane, ka kwantar da hankalinka don ka fita. Ko ka yi ta yi yadda ka yi shi bara baran baran bara, haka nan za ka yi ƙarshe rikice, haka za a tada kai kabari rikice, haka za ka hita kabarin ka rikice har kiyama, haka za ka rikice kan salati. Yadda kai haka ake, ba wani abu ne. To mun kawo wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sai mu lura. Sannan bayan yana juyawa ta gefen dama, ba dibin kudu yake ko arewa ba, a dibin mamu yake. Gaba ɗaya juyowa kai gaba ɗaya, mamu na kallon gabas, shi ko manzon Allah yana kallon ina? Yana kallon ina. Haka yake. Mamu na dibin liman, liman na kallon su. Haka ake. Duk limamin da kaga bai haka ba, kowane ne kakka ji wai abu biyu ne zuwa uku, ko dai mantuwa, ko rudani, ko jahilci. Shi ne kawai. Babu wani, ba a yi. Wannan zaman da ka gani ba limamai kawai liman ya zo ya jingine nan ɗan kila yana kallon haka, babu shi a musulunci. Bidiya, manzo Allah bai yi. Wani ma juyawa yake yi gefen hagu, kuma ya jingine nan, kuma ya dubi gefen hagu. Shi mai ma juyawa dama, ya jingine gefen dama ko? A jingine hagu yana dibin dama. To wani ma gehen dama ya ba baya sai ya zama hagu ya kallo. Akwai ibon ke. Allah ya tsare mu. To mu kula da wayannan abubuwa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam abinda ɗaya ke tsaye da shi daga ya jiyo in ya sallama sallah shi ne faɗi Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kamin ya kai ga ashhadu an la ilaha illallah to sai ya ji. Yana kaiwa nan sai ya jiyo sai ya ci gaba. Kaji abinda da ya sallame zai tsaya sai ya astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Yana dibin gabas to sai ya ji. Sai ya Imamu sai ya ci gaba da sauran azkar. Yana nan zaune. In ma sallar subahin ce, kallon sahabbai ne yake, wanda bai gasa ce na wani. Sai a ce ai bai da lafiya ko a ce ana yi wani. Kun gane ne? Za ka ba laifi. Don kun ga liman an sallama sallah ko subahin ko ba subahin ba yana ɗibin mutane ba illa ba. Ana kula duk waɗanda an saba ana jam'i da su. Kullum wani sahun gaba, kullum wani sahu na biyu, kullum wani na uku, kullum wani liman na gani ne cikin masallaci. To yau liman sai bai gani ba. Kuma ba laifi liman ya ce ina Alhaji wani, ina baba wani, ina kaka wani, ina malam wani, ina honorable, ina excellency, ina wannan matashi, ina saurayi nan wani. Ba laifi ba da ce ai kaza ne. To kaga bai da lafiya musulmai sai su sani, sai a yi mai addu'a kuma a kai shi. Yana yawa ma ya baro gidan ya zo su bahi wasu miyagu sun tare shi hanya. To ga ka ce ai biri kuma an saba kullum wani da shi ana ganin ne masallaci. To sai a samu matsala kafin ku fara azkar ai komai a wace can an mamaye an gudu. In ma zuwa mai jini jinin ya ciyaye kame a je ya kare ya mutu. Amma ina wane? Da haka ne ba, shi ai yana gabana ni. Ya to ka diba a gani ba. Zabura ake, hizga ake, wasu su yi na wasu su yi na wasu su yi na. Sai ne yadda muke ciki yanzu. To shi ne haka manzo Allah yake. Wannan limamai suna wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana juyawa ta gefen dama ya dibi mamu ne ba abin da yake sa illa astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam. Yana hadisin Aisha kuma riwayar Muslim.
Yana Sahih Muslim, hadisi na 520 da wani abu. Hadisi ne ingantacce, ba wani abu ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bayan shi 592, ba 520, 592, Sahihu Muslim hadisi na 592, hadisin Aisha. In annabi ya sallama yana juyowa gefen dama ya dibi mamu, abin da ka tsaye da shi astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, sai ya ce ka riƙe. Ahli sunna ba su sai da zakka, ba su magana addini sai da dalili. Ba cewa aka yi ba mu laifi ba, muna zunubai, amma dai a addini ba mu bid'a musamman. Kuma hadisi ko da muna ganin ya inganta mun kai ta aiki da shi, in shekara 20 mun kai radda duk an ka gano bai inganta ba, za ka ji malamin sunna ya ce ba hadisi bai inganta ba, an tashi daga ba. Ku ji malam Jafar sai ya yi fatawa kan kaza ko ya faɗi kaza wani lokaci, ko Albani ko kaza, sai ka ji ya ce wannan abin bai inganta. Shi da kai ne ya ce matsala kaza da aka faɗa shekara kaza, ce na tashi akan wannan, bincike ya nuna hadisin bai inganta, ko ga wanda ya fi shi inganci. Ya nuna malami yana bincike, yana nazari, kuma in yayi karatu yana zuwa yana bibiyar abin da ya sake.